Mu assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Sanin mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirinmu na Dandalin Matasa. Shirin Dandalin Matasa shiri ne da kan gayyato muku matasa daban-daban daga sashi daban-daban na faɗin ƙasar. Kamar kullum, shirin da kan zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, tare da ni Amina Adamu. To kamar yadda aka saba, shirin dai ya zo muku yau da wani sabon maudu'i wanda za mu tattauna akan yadda ya kamata matasa su kula da tsaftan jikinsu. Akan haka ne kuma muka gayyato wata babbar bakuwa da za mu tattauna akan wannan maudu'i da ita. Amma kamun in gabatar muku da bakuwar, za mu tafi hutun ɗan takaitaccen lokaci wanda idan mun dawo shirin zai ɗora. Ku dakace mu. Tuma da masu kallon mu, barkamu da dawa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci, da fatan ba ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku ba don ganin yadda shirin zai wakana. To a yau dai kamar yadda na gaya muku, muna ɗauke da baƙuwa wanda za mu tattauna akan wannan maudu'i da ita, wadda ta kasance matashiya ce 'yar gwagwarmaya. Wadda baƙon namu a yau ita ce Fatima Abdullahi. Malama Fatima, barkanki da shigowa cikin shirin.
Barkanmu da wannan lokaci.
To kamar yadda kika ji na yi bayani a farko, za mu tattauna akan maudu'i mai taken yadda matasa ya kamata su kula da tsaftan jikinsu. Amma kamun mu shiga cikin abubuwan da ya kamata matasa su riƙa yi don kulawa da tsaftan jikinsu, idan aka ce tsafta, kin san so da yawa da dama mutane kowa yana da fahimtar shi akan ita kanta tsaftan mecece ita. To ko za mu iya ji daga gare ki abin da kike ganin tsafta, menene tsafta da farko dai?
So, assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. So, kamar yadda kika tambaye ni, kamar faɗa ne na kin san yanayin mutane da yanayin mu'amalanta. So, kamar yadda ake faɗa ana cewa tsafta tana ɗaya daga cikin imani. Musamman mata. So, irin ƙazanta a gun mace ya fi muni akan namiji. So, ita mace 'yar ado ce kuma tana da lunguna a jikinta da ya kamata ko da yaushe a ce tana kula da tsaftan jikinta. So da yawa kina ga maza in kamar aka zo aka ce wannan namiji ne ƙazami, so ba zai yi muni akan mace ba. So ma'amalanta da zamantakewa da yanayin kai kanka, idan kana da tsafta kafi wannan ɗin kanka, kafi jin daɗin kanka da zama sosai. So muna kira ga matasa mata da maza da Allah a kula sosai. So ana samun matsala ko ga yanayin zamantakewa da yanayin mu'amalantan a ce saurayi da budurwa ko kuma yanayin mata da miji. In aka ce ɗayan bai da tsafta akan ɗaya, za ki ga ana yawan samun matsala. Saboda mai ƙazanta bai da amfani kuma bai da daɗi. So da Allah mu kula, musamman mata, ina kira gare su, ya fi komai muni akan mace. Wata za ki lura in kika shiga wurinta, wallahi ba za ki iya zaunawa ba. So da yawa wata za ki iya shiga wurinta kuma ba za ki iya cin abin da ta dafa ba. So duk me yake kawo wannan? Da yawa mata su suke ba mazajen su ƙofa na su je neman matan waje. Namiji zai ga mace ta wuce za ta ɗaga mai hankali saboda me? Ta gida ba tsafta. Zai zo ya samu wuri kaca-kaca, ɗaki ba daɗi, gado ba kyau, abinci ba kyau. So kin ga mata suna ba maza ƙofa na su je neman wasu maza. Kuma a irin wa'annan matan zaki ga ba sa son kishiya fa.
Ana haka kan.
Sosai, a wannan matan sai ki ga ba sa son kishiya, kuma su ba su kula da abin da mijinsu za su ja ra'ayin shi na ya dawo wurin su ba. Kuma da yawa matan da zaki ga in kika je wurin su zaki ga sun birge ki. So muna kira ga matan da suke da tsafta da Allah su ƙara sosai, kuma matan da suke ba su kula da kansu kuma ya kamata su dinga kulawa, saboda tsafta tana da kyau kuma tana da kai kanka kafi jin daɗi. Wani in kika ɗauki yaron shi ma, tana da yaro haka zaki ɗauka zaki ji yanayi ba daɗi, ba za ki iya riƙe yaron ta ba. So duk ana samun irin wa'annan matsalolin, amma idan ka kula ka gyara, kai ma za ka fi jin daɗin kanka.
Haka ne. To ina fahimce ki dai, tsafta yana da kyau ko don gyaran jiki, din jin daɗin yanayin jiki da sauransu, da kuma kasancewa kana da mutunci a idon mutane haka nan. Wato menene dalilin da ke gani yasa ake shiga ɓangaren ƙazantar nan sosai? Menene yake haifar da ƙazantar? Menene yake sa matasa su kasance irin suna da ƙazanta da sauransu haka?
Kazanta ma kina ji sunanta ma bai da daɗin faɗa fa. Sunanta bai da daɗi. So abubuwa da yawa yana haifar da ƙazanta wanda zai iya kai har ya haifar da wani ciwo da cututtuka wanda baka san mafitansu ba. So kamar yadda na faɗa miki ne, namiji a ce eh ni namiji ne mutum, ko da baka da mata fa, ba wai sai masu mata ba. Ka je gona ka dawo, ko yaya ne kai in kai wanka ka dan sa turaren nan, ka sa kayan bacci, ka dan kwanta, zaka ji ka feti, zaka ji ko gajiyan da zaka ji ba ɗaya ne da wanda bai gyara kanshi, bai tsaftace kanshi a wannan lokacin ba. So wani zaki ga bakanike ne, ya je ya dawo a wannan baki bakin man, a haka zai kwanta. To wallahi ko mutum fari ne zai dawo baki.
Haka ne.
To ba a yi wanka ba, baka gyara kanka ba, amma ka je ka dawo ka yi wanka ka tsaftace, kai ma kanka zaka fi jin daɗin kanka. So akwai irin kuma namiji ka je kasuwa, ba wai sai ka yi wani aiki zai sa wai akwai lokacin da ya kamata in ya ɗauka kai ma ka je ka watsa ruwa, zaka ji sanyi a jikinka. So kai ma jikinka zai nuna eh wannan yana da tsafta, yana gyara kanshi. So a koyaushe idan namiji yana da tsafta, zaki ga ya fi jan hankalin mace akan komai. So da kuma akwai maza masu irin zuwa wurin hira mata kasafai kasa. Za ki ga namiji wani musamman ana samun matsalolin nan yanzu. So ka je gurin mace gashi ba tsafta, ba kyautatawa, to ya za a ka ja hankalin mace? Fi sabilillahi ka zo kuma wani iri da kai, kuma maybe yarinyar nan tsaftatatta ce, yan wanka ne. Eh, tunda mu yanzu kin san yanzu da kin fita kina tsafta za a ce yan wanka. Ko shi namiji in ya kasance shi ma mai tsafta ne, zaki ji an ce eh wani dan wanka ne. So kai ma kana jin daɗi a ranka a yi ma shaidan da ya kamata. So amma sai ki ga wasu ba kulawa haka, zaki ga mutum ya fito wani gaja-gaja kuma ya zo yana neman aure. Duk bai da amfani wannan.
To amma a baya ga haka, wasu abubuwa ne kike gani ya kamata matasa su yi domin gyaran jikinsu? Wasu abubuwa ne ya kamata a yi domin a ga cewa an tsaftace jiki?
Eh, abubuwa ga su yanzu kai ya waye ta ko ina. Ta social media ɗin nan zaka ga abubuwa, duk abin da kike nema yanzu da kin searching ɗin shi zaki ga kin same shi. So musamman akwai wata malama da muke alfahari da ita, gaskiya ina jin daɗin abubuwan da take, kuma Allah ya saka mata da alkhairi, wato Malama Zuwairiya. So duk wanda yake bibiyanta shi ma zai samu abubuwan da yake buƙata, kuma me wa matan ne wa mazan ne, duk wannan ɓoye Allah tana kawo gudunmawa sosai a al'umma, kuma muna farin ciki, muna jin daɗi. So idan har kina ke mace kina neman abubuwa, so da kin shiga social media kika yi searching ɗin abubuwan da ke buƙata, duk zaki gani. Yanzu duniya ne kai ya waye sosai. So kamar haka ne maza, zaki ga mazan su ma ana samun, musamman wani zai zo gurinka haka mace, in namiji akwai nan mazan da ba su da tsafta, zaki ga kuma su ce suna son mata kyawawa ko mata yan wanka, so kuma su ba tsafta a jikinsu. So wannan zamantakewan ba zai yiwu ba.
Gaskiya.
Sai ki ga mace tana namiji walakanci, so bai kula da kanshi ba. Shi ma namiji yana da kyau a ce ya kasance mai tsafta ne, yana amfani da turarukan da ya kamata. Kai ya waye fa yanzu, ta ko ina zaka samu duk abin da kake buƙata. So wannan kuma ba damuwa ba ne, idan mutum yana so zai iya shiga ta hanyoyi da dama. Kai idan ma ba za ka samu irin wannan ba, za ka je shago, eh da Allah na zo zan siya abu kaza, so za ka samu duk abin da kake so. Yanzu kai ya waye, ba kaman da da ana jahiliya ba da sauransu. So
To menene ke ganin misalan abubuwan da ya kamata matasa su yi don gyaran jikinsu? Don yawanci zaki ga wasu kawai su suna tunanin daga kawai irin an yi wanka an shafa mai shikenan an gama tsafta. Ba a zuwa ɓangaren irin kaya ma, kin san kaya da zaka sa a jiki shi ma kanshi ya kamata ka tsaftace shi, saboda in baka tsaftace shi ba, ka yi wanka amma ka saka kaya duk gaba ɗaya sai a hankali, kaga ai Abun da bai haɗu ba, don shi ma kayan zai ƙara sa maka datti a jikinka ko kuma ya sa kuma baka ba da irin kalan cewa fa kayi wanka ko wani abu. To wasu abubuwa ya kamata kike ganin ya kamata a yi domin gyaran jikin nan da sauransu?
So shi namiji bai da wani damuwa kamar mace, har kullum ina faɗa miki. So namiji zai iya zuwa ya yi wankin shi, ya wanke kayan shi, so ya yi wankan da ya dace, don ko wanka fa wanka ne. Wani zaki ga ya ce zai yi wanka, zai shiga makewayi kawai zai zuba ruwa, ya yi wanka, zai zo ya sa kaya.
Watsa ruwa kawai.
Eh, to kin ga wannan me ake cewa? Eh, to na mance to.
Kwaskwari ma ne.
Kwaskwari.
Yawa.
To kin ga wannan duk ba yi bane. Kawai in za ka yi wanka, ka natsu ka yi wanka. Akwai sabulayya masu kyau wanda in ka wanke jikinka za ka ji fit, ka ji daɗi a jikinka. So ka fito wanka, za ka samu gashuwa nan da ake amfani da shi wanda zai hana ka ji ƙarni ko wani wannan. So ga turaruka nan kuma kala kala shi ma. So ya kamata mu kiyaye ta wannan fannin ma. In ka gyara kanka, kai ma za ka fi jin daɗin kanka. So ita mace ita kuma ya kamata ta kula sosai, saboda mace tana da lungu-lungu a jikinta da ya kamata ta dinga gyarawa. Ba wai kin yi wanka kin fito, a'a, ba za ki gyara kanki ba, ba za ki san ina yake. So za ki ga wata in kika zauna da ita za ki ji daɗi, za ki ji dama a ce, eh, me take amfani da shi wannan, ki ji ya birge ta. To ke mace ma, bare namiji. So ya kamata mu kiyaye sosai mu mata.
To a ya kike ganin irin abubuwa haka nan da ake amfani da su na gyaran jiki, kamar irin su kabasa da ake ma kaya, ko kuma irin pedicure haka da mata suke zuwa, ko kuma wani abu na gyaran jiki kamar su dilka da su waye-waye? Kina ganin ya kamata mace ta ringa yi, ya dace, ko kuma yana da wani illa ne shi?
A'a, ni ban ji wani illan shi ba. Ni ma ina so, kuma ni ma ina yi. So musamman kan ba sannan kin ga in kika turara kayanki, duk inda kika zauna kika tashi, da kin gifta za a je, eh, mace ta wuce a gurin. So shi ma yana da amfani sosai, musamman irin dukkan nan ga surƙaya da waya, kina bibiyan su ko da baki je wurin su ba, zaka ga irin abubuwan da suke, kuma zai birge ka idan ke mace ne mai tsafta. So shi ma duk yana da amfani. Gashi na ma in baka da ƙarfin da zaka sayi turare ko zaka dilkan, ba tsada ne da shi ba. Sannan zaka iya yin da kanka ma, zaka iya haɗa abubuwa kai da kanka. Gashi nan kai ya waye kamar yadda na faɗa miki. So in ka shiga social media komai zaka gani na wayewan kai sosai. So zaka iya ka yi abubuwan da ya dace, musamman ita mace. Ni har gobe ina kira ga mace, saboda in ta gyaru gida ya gyaru, in ta gyaru miji ya gyaru. So in mace ba gyara, duk yanda miji yake da tsafta ba za a gani ba. So zaka ga namiji dan kwalisa ko da zaka je inda yake kwanciya ka rena mai. So irin wannan duk bai dace ba. Mu mata ya kamata a jawo hankali. Ko baki da kuɗin da zaki sai turare ko ki sai irin mai dilka dilka mai tsada, akwai dilka mai arha, sannan akwai irin su humra collector, duk zaka iya amfani da su wanda zai taimake ka, eh, sosai. So kuma ina kira, akwai wani buƙata na da nake so in isar gurin maza na irin mu'amalantarsu da matayensu, na rashin kula da mata, kuma ya kamata su dinga taimakawa. Akwai macen da tana so ta yi amma ba ta da hali. So kuma ko za ta tambayi mijinta, wani ba zai mata ba. So maza ya kamata ta nan ma ɓangaren su gyara. Ko da ba za ka ba mace ta yi ba, ya kamata ka dinga kula ka siyo mata. Kuma za ka iya auren macen da bata san wani abun ba. Kai in ka sani, ya kamata ka fahimtar da ita, duk ba faɗuwa ba ne, tunda zama ya zo tare. So maza ya kamata su kula ta wannan fannin ma.
Haka ne, haka ne, gaskiya ya kamata. To a baya ga wannan, muna ta magana akan tsaftan jiki, tsaftan jiki, amma ba mu taɓo abin da ya shafi kai ba. Za ki ga musamman ɓangaren mata da kika fi karkata a kai.
Sosai.
Sai ki ga kitso fa yayi har wata ba a kunce shi ba, kai gaba ɗaya zama abin da ya zama. An dai gyara jiki, amma kan yadda kika san ba a jikin mutum yake ba gaba ɗaya shi, amma jingine tsaftan shi a gefe. Ya kika kalli irin wayannan mutanen kuma?
To ai abu biyu ne zuwa uku a jikin mace wanda in bata gyara su ba ta bani ta lalace. A gurin mijinta ne, a gurin wanda suke zamantakewa ne. So kamar yadda kika faɗa, kai sosai yana da amfani. Mun manta ne, mun bar shi a baya, kuma shine face abin da ya kamata mu fara magana a kai. So ya kamata mace duk yanda take a ce duk sati ɗaya ta gyara kanta. Ko yaya ne, a sati ɗaya dai a ce ta gyara kanta. In kitso ne, kin tsefe kin gyara. In wanke kai ne, kin je kin wanke. Ko me ya kamata. So kamar in muka gama kai, za mu dawo a ɓangaren baki. Za ki ga ba kowace mace take brush ba. Ana samun wannan matsalan fa sosai. Wallahi wani in ya buɗe bakin shi ba za ki iya zauna a gurin ba. Serious, ba wasa ba. So ya kamata a mace A ka'ida ma ba kai brush ba kai so biyu a fahimta na. Ka wuni duk abin da ka ci, in zaka kwanta ka wanke bakinka, so kana tashi da safe kuma ka yi brush. So ko yaya ne wannan abin da kake tunanin za a ji ba za a ji shi ba. Kaman kuma sai in muka da ɓangaren hammata. So in mace tana gyarawa ko ya ne, kina dan amfani da shuwa ko humra ko kwalakta dai na mata dai, so shi ma yana amfanarwa sosai. Kuma ba za ka damu wani ka cutar da mijinka ko ka cutar da, dan akwai matan da suke cutar mijinsu sosai. Za ki zo ki kwanta namiji, ki zo haka kin wuna haka ba brush ba gyara ba, ki zo kuma ki kwanta kusa da namiji, kin ga kin cutar da shi. Wani ma sai ya tashi da safe cikin shi ya kumbura.
Gaskiya.
Ina amfanin haka?
Ana wannan. To idan kuma muka da ɓangaren maza, zaki ga so da yawa akwai irin maza masu tara gashi haka, zaki ga suna son tara gashi, amma ba fa tara gashin ba ne. Wani, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, an tara gashin nan iya taro amma ba kyan gani. To ya kika kalli irin wa'annan mazan?
To su ma dai the same yanda na faɗi matan. Shi fa gyara yana da amfani. Kuma wani zaki samu fa in kika je ɗakin shi sai kamar ɗakin mace. Mai ne menene, to zaki ga kanshi yana shining. Wani kuma zaki gan shi duku duku, ba za ki iya taɓa ba. To tara suman dole ne? Ai sai ka je ka yi aski in ba za ka iya kashe mai kuɗi ba. So akwai abubuwan da ba su dace ba. Kuma su wani bai da zarafin da zai gyara kanshi, amma dole dole sai ya tara suma. So akwai abubuwa da yawa wanda ya kamata mu dinga kiyaye su. Shi ma akwai namijin da zai je fa, za ki ga namiji ya je gona tun da sassafe ya tashi, ba wanka, ba brush, ba gyara jiki, haka zai je gona. Kuma in ya je ya dawo haka zai zo ya kwanta ɗakin matan shi. So akwai matan da suke yawan complain akan mazan su suma. So ya kamata wasu abubuwan dan Allah a dinga kiyayewa. Duk fa abin da ɗanka yake gani kana yi, shi fa zai in alkhairi in sharri. Haka mu mata muna so mace in ta haɗu da namiji ƙazami, za ki ga bata jin daɗin rayuwanta, bata da sukuni. Haka namiji in yana da tsafta ya haɗu da mace ƙazama, za ki ga shi ma bai da sukuni. Na waje suna birge shi, in ya ga wani wata ta gifta haka zai ji kamar kai dama a ce mata ta ce. Ba komai ya ja hankalin shi ba, wannan ƙanshin ne ya ja hankalin shi. So ya kamata mu dinga kiyayewa da Allah mu lura.
Haka ne, kin sa ma na tuna da wani bawan Allah hakan nan da na taɓa sani. Wato bawan Allah nan, kin san dai yanda makanikai suke, dukun dukun zaki gansu duk yaya makaniki yake da tsafta dai, in dai aka ce yana bakin aiki dole zaki gan shi baki kirin gaba ɗaya. To bawan Allah nan ban taɓa sanin cewa makaniki ba ne. Kullum zaki gan shi da ɗan briefcase ɗin shi. Duk a tunanina wani aikin office yake, yana zuwa ya zauna ƙarƙashin AC ne, ba ruwan shi da wasu waye-waye. Sai wata rana da ƙanina yake ce min wai ai ya gan shi dukun dukun da kayan gareji, lokacin motan babanmu ya taɓa ce a wani waje suka kai gyara. Sai yake cewa ai ashe bawan Allah nan makaniki ne. Ah, na ce makaniki ta yaya? Haba, ni da nake ganin mutum kullum da safe zai fita da briefcase ɗin shi ma a hannu. Ya ce to wallahi briefcase ɗin nan kayan makanikanci ne a ciki. In ya je sai ya cire suit ɗin, ya cire kuma da kuma kayan da ya sa, koma wani kalan kayan, ya cire ya naɗe ya sa a briefcase ɗin, sai ya ɗauko kayan makanikin sai ya saka. In aka ci aiki, aka ci aiki, aka gama, da ke garejin su ɗin babban gareji ne, zaki gani kamar irin na kamfani ne. So akwai irin halake waye hakan nan na wanka. In ya gama sai ya je ya tsaftace jikin shi, ya wanka, ya gyara, ya gyara, ya sako kayan da ya saka kamin ya fita, ya nannaɗe wannan duku-dukun ya sa a cikin briefcase ɗin sai ya tafi. Ba za ki taɓa san, za ki gan shi yana fita kuma za ki gan shi yana dawo, amma kuma ba za ki taɓa ganin shi dukun-dukun ɗin nan ba, za ki ma taɓa sanin makaniki ba ne ba. Yanda da yake ganin makanikai, to ba za ki taɓa ganin shi.
Hakan bai birge ki ba?
Sosai.
To kin gani.
Ya kamata a ce wato matasanmu suna koyi da ire-iren waɗannan abubuwan hakan nan domin ganin sun gyara jikin. To baya ga haka, za mu taɓo kalan illolin da rashin tsafta, wato rashin tsaftan jiki yake jawo. Wasu kalan matsaloli ne ke ganin rashin tsaftan jiki yake jawowa? Musamman bari mu fara da ɓangaren lafiya. Wani kalan matsala ne rashin tsaftan jiki yake jawowa ga
Matsaloli da yawa ma, matsaloli da yawa, saboda za ki ga mace wata za ki wuce ta gidanta, za ki ga kwanuka da ƙudaje, za ki ga kwata ya wuce, abun ba dai daɗi haka. So in kika bincike ta, duk macen da kika gani haka already ba ta da tsafta. So Idan duk macen da bata da tsafta kika kalli jikinta, so dole zaki ga wani mishkila a jikinta na wani ciwo, kuma ba komai kawo shi ba sai kazanta. Musamman zaki ga in tana da yaro, zaki ga ƙurarraji a jikin shi. Ni dai ina fahimta da wannan. Zaki ga ƙurarraji a jikin shi, in har bata da yaro ita zaki gani a jikinta. To me amfanin haka? Ka ja ma kanka ciwo da kanka. Kuma in ciwon ya samu ba za a je asibiti. Akwai wata mata, ba na son faɗan abin saboda in na faɗa maybe zuciya na zai iya tashi, da na sani. Wallahi in kika kalle ta dai iya mace, amma in kika je gidanta kika same ta, ba za ki iya taɓa kwanan da zaki, kwanan ma da take cin abinci ba za ki iya taɓawa ba. So akwai ranar da mijinta ya fita, a yanda muke jin labari, so ya fita yana dawowa sai ya same ta tana yanka ko kabeji ne ko albasa ne. So akwai wani ciwo da ya fito a jikinta, irin duk kuma rashin tsaftan yake kawo shi. Sai ta sa wukan da take yanka wannan kabeji din, sai ta dinga sosa ciwon da wannan wukan. Ya tsaya a kofan gida yana kallon ta. Da ta gama sosa ciwon da wannan wukan kuma sai ta ɗauka ta ci gaba da yanka abin da za su ci abinci. Kuma ki tabbata fa in ta yanka wannan abun ba wankewa za ta yi ba fa, haka za ta sa abinci kuma a zo a ci.
To.
So daga nan matsala ta tashi, ya ce kuma in aka ce mata kaza ma za ta ji haushi. So ya kamata mu dinga kulawa ga yanayin mu'amalantar abincinmu da kuma wurin zamanmu, yana haifar da cututtuka da dama. Wallahi wani zaki ga matsala tana damun shi, da ya je asibiti sai a kasa gane wani matsala ne, kuma wannan ƙazantar ne ya ja. Sai ki ga an ce ba a san me yake damunta ba, sai ki ga likitoci su kansu suna wani kwana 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 kwana. So matsalan ne wanda kai baka gyara kanka ba, ka rasa wani ma ba rashin lafiya ne ba, dattin ne ciwon.
Dattin ne yayi yawa har ya sa ciwo.
zaki ji Baya da sukuni a rayuwar shi, sai ya ce shi baya jin daɗi menene, kuma ba ciwo ba ne, dattin ne ya dame shi. So ya kamata mu dinga kula ta koyaya ne da Allah. Mata ina kira, so in kina da yaro kuma sai ki ga wata yan an samu yaro pampers, zaki ga yaran yanzu abin da suke fama, musamman zafin nan da za mu shiga. Sai ki ga mace in ta sa pampers yaro ya kwana da shi, an tashi da safe me ya kamata ki sa dan ruwan ɗumi da dan wani wannan ki dan wanke ma yaro, ko da zaki mayar mai sai ki mayar mai da wani. To sai ki ga in aka bai sai a ce sai an jima zan mai wanka da rana, kuma wannan pampers tun na jiya ne fa. So kin ga ana cutar da yara su ma tunda ba su da baki, duk abin da za su ji ba za su.
Ba su da
Sai kuma ɓangaren mata, da Allah na mace in tana menses, wallahi akwai wata da muke tare da ita, so muna zaune wuri ɗaya, to ita ma sai a hankali dai muna samun matsala da ita akan irin wannan bagiran. Sai ki ga yarinya tana menses, kaman akalla baki canza always ba, ya kamata ki canza so uku. So sai ki ga mace in ta sa tun safe, wai sai a ce har dare tukuna za a canza. To duk in mutum ya gifta zaki ji wani karni ko ba daɗi dai, zaki ji kanki, ni kaina yake sara irin haka. So da Allah mata ya kamata mu dinga kula ta wannan fanni ma. Su maza su suna yawan jin abin da mu ba ma ji. Wallahi zaki ga namiji wani sai ya ce ai mace in tana period ina ganewa. So ba komai ne yake ganewa ba, wannan karnin ne da kika kasa control ya shine yake sa ta gane, ya gane halin da kake ciki.
Haka ne, haka.
So ya kamata mu mata mu kula ta ko ina. Muna da abubuwa da yawa a gaban mu fa. So sai ki ga wata macen kuma ta san gaskiyan fa, amma ƙiwuya. Za ta iya ɓata awa 2, awa 3 a waya, amma ba za ta iya ɓata minti 30 ta gyara kanta ba. So me amfanin hakan? In saurayi ya ce yana son ki, ke kamar ta Allah, kamar kina da tsafta a gida, sai kiga an ɗauki hotuna an tura inda kika yi kwas-kwas. Ki tura mai inda kike yanzu mana. Sai kiga inda aka yi kwas-kwas sai a tura. So duk wannan baya da amfani, ya kamata dai mu gyara. So Allah ya ba mu iko. Ya kamata kuma a kula sosai gaskiya.
To a baya ga a ɓangaren lafiyan jiki hakan nan, idan ya kasance ana ƙazanta, kalan matsalolin da ake samu a ɓangaren jiki. A zo ɓangaren yanayin mu'amala da mutane da kuma abin da ya shafi rayuwa na yau da kullum. Wasu kalan matsaloli ne ƙazanta ke sa mutum ya faɗa ciki idan ya kasance cewa baya da tsafta ko bai kula da jikin shi?
Kamar haka dai yadda muka bar maganan mu ba. In har ka ya zama na baka da kulawa, so duk yadda ka zo ka samu tarin jama'a, zaka ga an watse an baka. Ko da ba a watse ba, akwai wanda za su iya jurewa, suna jin nauyinka ko suna jin kunyanka, kuma ba taimakon ka suka yi ba. Wanda duk ya same ka irin wannan halin, ya kamata ya sanar da kai ya kuma lurar da kai. To shine fa masoyinka.
So kamar matsalan da na faɗa miki, akwai wanda zaka ce ya gyara, sai kaga ya ɗauki laifi, kamar irin an tozarta shi ne, ko shi yana yi an ce baya yi, kuma wanda ya ce ka gyara kamar ya taimake ka ne. So ya kamata mu kula. Kin san me? In dai ya kasance kana kulawa, in dai ya kasance kana kula, to duk wannan matsalan ba za mu same shi ba. So kulawa kawai ita ne maganin damuwa.
To idan muka duba sosai cikin wannan ɓangaren na matsalolin da ake samu na yanayin zamantakewa ko kuma na rayuwa na yau da kullum, za ki ga so da yawa baya ga irin baka samun irin ka shiga cikin mutane sosai, ka ga ana gudun ka da sauransu. Za ki ga wasu idan ya kasance suna da ƙazantan nan, yakan shafi a yanayin rayuwarsu na kasancewa kila za su je neman aiki a wani waje a hana su ko don saboda ƙazanta, ko kuma kila za su je neman budurwa a hana su. Wani ma uban daga ganin yanayin yadda ka zo mishi gaba ɗaya ma ya riga ya sa ma shi fa ni ba zan ba ma 'yata wannan ba. To duk dai irin haka. Akwai kuma wasu abubuwan da suka shafi irin kamar misali kana kasuwanci misali haka nan, a ƙi sayan abin da kake sayarwa ko don saboda kana da ƙazanta da sauransu. Ya kika kalli wa'annan abubuwan a dunkule duka?
Sai kika tuna min da wani abu da kika wannan tambayan. Akwai wani biki da aka gabatar kwanan baya na yayana. So kin san in aka je irin program ɗin nan, sai aka tara maza guda shida haka, sai aka tara mata shida, maza bakwai, mata shida. Sai aka ce kowace ta ɗauki wanda take so, kowace ta ɗauki wanda take so. So sai aka bar mutum ɗaya. Tun da aka fara wannan, sai nake cewa antina, kin ga wannan za a zaɓe shi ba. Take cewa saboda me kika ce haka? Na ce bari ki gani. Wallahi da aka zo da ke su kwas ne, sai kika ga yan matan da hankalinsu ya koma a kun wa'annan mazan. Kowace sai ta ja guda ɗaya, sai aka bar wannan bawan Allah a tsaye. To sai wurin aka ɗauki kuwa, sai antina take cewa kamar kina duba. Sai na ce a to ai me kika ji an ce tsafta yana ɗaya daga cikin imani. Shi ma da ya fito kwas kwas ko yaya ne, kafin a ɗauki kowa an ɗauke shi. So amma kin ga yanayin shi shigan shi da yanayin tufafin shi, irin kaman bai yi wanki ba da sauransu dai, ba macen da za ta ji abin da zai dame ta. Ko ni ce ba zan ji abin da zai dame ni ba. So sai da gaba muke tambayan yayanmu da muka da gida, ana magana ana dariya, ya ce kin ga wannan bawan Allah, wallahi a dukiyan shi aka sa uku, ba wanda ya ɗauki ƙwaya ɗaya a ciki. So sai na yi mamaki, kana da shi, kana da dama, me yasa an ka shiga al'umma ba za a bambance ka da waɗanda ba su kai ka ba?
Haka ne.
Ya fa fi su, amma su kuma a gurin sun fi shi. So kin ga irin haka duk ana samun irin wa'annan matsalolin. So kuma mutum zaki ga shi ma zai je neman aiki, wai ka je neman aiki, maimakon ka gyara kanka yanda in ka je gurin wanda ka je, in ya ganka ko dan yanayin dress ɗinka da yanayin yanda ka shiga, zai ji ka birge shi, ko bai yi niyan ɗaukan ka ba zai ɗauke ka. Saboda me? Saboda ka birge shi kuma ya ga yanayin ka ya mai. So sai ki ga mutum ya je kamar irin kamar an koro shi, kamar mahaukata mahaukatan nan na titi. To ya za a yi mutum ya ɗauke ka ya saka a muhallin shi ko a dukiyan shi? Ai kin ga ba zai yi ba.
Haka ne.
So in muka kula muka gyara, sai kiga Allah yana taimakon mu, hanyoyi yana buɗewa, kuma abubuwa da dama za su zo su canja.
Haka ne sosai. To idan kuma muka dawo ɓangaren abin da ya shafi masoya, tun da ɓangaren matasa muke, dandalin matasa muke, idan muka dawo abin da ya shafi ɓangaren saurayi da budurwa, ko kuma mai neman mata da kuma mata mai neman miji za a ce ko. To ya kika kalli abubuwan da suka shafi tsafta ta wannan ɓangaren? Wasu abubuwa ne ya kamata a ce, bari mu faro daga ɓangaren mace, tunda na ga ke kin fi sa ido ɓangaren mata.
Sosai.
Wasu abubuwa mace ya kamata ta ringa yi domin nuna tsafta, ko kuma gyara da ya kamata ta ringa yi don tsaftace kanta da sauransu?
So za ki ga matan nan mafi yawa sai a ce mace kamar ta shekara 50, 60 ba ta yi aure ba ko da sauransu. To ki dibi baya ɗayan biyu, ko dai ba ta shigan da ya dace ta tsaftace kanta na yanayin da in namiji ya ganki zai ga eh, ya ga kamila mai tsafta mai kamun kai. So in kika bar wannan bagiran, kin bani. Na biyu kuma akwai matan da suke cewa ba za su auri maza ba sai mai kuɗi. So su ma wa'annan suna ja ma kansu abin da zai sa su daɗe a gida ba su yi aure ba. Duk da akwai wanda eh, ikon Allah ne, lokaci bai ba, ai aure yana da lokaci. Amma akwai abubuwan Da mace ya kamata ta kula da su. In kika ga kin kula da abubuwa, sai kiga Allah ya taimake ki ta hanyoyin da baki tunani ba. So kin kula da tsafta, kin kula da kanki, sai kiga Allah yana ciyo miki mafita, yana kawo miki. So ni ina ga a wannan ne in mace ta tsaya tsayin daka ta gyara kanta. Wata zaki ganta fa ba karatun, ba tsaftan, kamar dai ballagaza zaki ganta ta wani. Wasu ma matan in kika sun wuce ke zaki ji takaici a ranki, wallahi zaki ji haushi. So ya kamata a gyara ta wannan fannin ma, saboda mata da kika gani suna da matsala. Wallahi mata suna da matsala sosai a yanayin zamantakewa. Wallahi wata, kai, Allah ya sa mu dace, wata in kika je kika ga gurin ma da take kwanciya zaki sha mamaki. Ba wai talauci yake kawo kazanta ba. In dai mace tana da tsafta, to tana da tsafta. Wata zaki je ki ga wurinta ba irin wuri ne mai kyau ba, amma in ta tsaftace shi, ita kanta za ta fi jin daɗi. So amma kuma wasu ma da suke wani gidan zaki same shi, wannan gida ne ya gidanta, amma in kika shiga cikin shi ba za ki iya minti nawa a cike ba. So muna samun irin wa'annan matsalolin. Su mata ya kamata su dinga gyara ta hanyoyi da dama. An samu sauƙi, an samu hanyoyi ta social media. Ga su Malama Zuwairiya suna faɗakar da mu ta abubuwa, ta gyaran jiki, ta tsaftar jiki, ta zama da miji, ta gashi nan dai. Ya kamata mu dinga kula. Kuma shawara ne, so ko yaya ne, da Allah su dan ɗauki abin da muke faɗa musu, za su ji daɗi. Da Allah mace ta ɗan gwada wadda take ƙazama, ta gwada so biyu ta gani ya za ta ga yanayin mijinta. To wani lokacin mijinki yana so ya zo kusa da ke, dan soyayyan nan da ake, to kin buɗe baki ya ji ba no, kin ga akwai matsala.
Gaskiya.
Sosai. To ya kamata da Allah mu kula ko ta yaya ne. Allah ya ba mu ikon gyara.
Amin, amin. To bari mu dawo ɓangaren mazan su ma. Wani zaki ga sai a hankali dai, a wasu abubuwan da ya doso shi da ya zo a sasanta, a fahimci juna, a yi zance, da ya zo sai ki ji fahimtar junan fa ba zai yi ba. Wasu abubuwa ya kamata maza su ringa yi domin ganin sun zo ma a waɗanda suke so a siffan da ya dace, cikin tsafta da sauransu?
Sosai. Wata macen fa ba wai son shi ne ba ta yi ba, yanayin shi ne ba ta so. Su kuma maza ba za su gane ba. Su akwai macen da zaka zo, iya magana ma wani abu ne a zamantakewa da kuma dangantakewa. In ka iya magana, ka iya fitar da kanka ko yaya ne, za ka ga mace take ka shawo kanta. Amma fa da tsafta. Ko yaya ka iya magana, ko ka iya kalamai, in ba tsafta, da ka dosa mace ta je a fa ba kanta, to za ka ga duk kalaman nan ba za su yi tasiri ba. Amma mace tana dosuwa za ta ji ƙanshin turarenka, ai kin ga layiya launi, ko da bata yi niyan wannan ba, za ta tsaya irin za ta ji kanta yayi, eh, ai wani ya zo wuri na yana gifta, za a ji namiji ne, eh, sai kowa ya waiwaya. So ina son irin haka. Wallahi yana da amfani. Duk namijin da yake amfani da turare, to namijin ma da bai da tsafta ba zai sa turare ba.
Gaskiya ba ma zai tunanin.
Ba zai tunanin ma akwai turare ba, eh, sosai. To amma namijin da yake da tsafta, zaki ga koda da wurin aiki ne ko wani abu, zaki da kin kalli ma ko fatan mutum kika kalla, in dai mai tsafta ne zaki gane. Wallahi ba talauci ne yake sa yanayin jikinmu ba, tsafta ne. In dai kana gyara kanka, wani namiji ko wucewa yayi zaki ce ka yaron can ya birge, ko da a ranki ne baki fito kin faɗa ba. To me zaki ga yanayin tsaftan shi ne, yayi wankan da ya ɗauki hankalinka har ya birge ka. So su ma ya kamata su dinga kulawa. Wa ka je ma mace gaja gaja kuma ka taki kula ka, kuma ka ga laifinta, to ba laifinta ba ne, laifinka ne. Da ka gyara zaka ja hankalinta, kuma zaka ɗauki hankalinta, za ta ji abin da kai ya burge ta sosai. So ya kamata mu kula ko a wannan fanni.
Za ki ga wasu maza sukan ce irin, a'a, ni namiji ne, ba abin da ya shafe ni da kyale-kyale, mata ne aka sani da kyale-kyale, kaza kaza, ni kawai da na yi wanka na shafa basilin shi kenan an wuce wajen.
A'a, ba a wuce wurin ba, yanzu ake gurin.
Ya kika kalli masu Eh.
Yanzu ake gurin. So na yi wanka na shafa basilin, zan ƙara ƙura ma.
Eh to.
Na yi wanka na shafa mai. Ga mai nan na maza ma masu ɗan gyara jiki haka, irin su cream nan da ake yayi yanzu, kowa kai ya waye. Ka ɗan shafa manka, ka ɗan goggoga shuwa ɗinka, ka ɗan turaren ka sama, ka ɗan feffesa. Ko turare kai, ko turaren 500 kika siya, zai kai ma wata ɗaya. Ba wai dole sai ka bulbula, a'a, ba haka ba. Za ka ɗan sa, ka ɗan goga, ka ɗan shashafa, to ya wadata. Duk inda ka wulga dai ba za a ji wani ƙarni ko wani wannan ƙanshin ya kashe abin da za a ji a jikinka. So kin ga shi ma ai amfani ne. So ba wai da kayi wanka ka shafa basilin ba, a'a, ka sa riga ka fita, to duk ba shi ba ne.
Ba haka ba ne. In ka dan sa turaren nan ko yaya ne, wankan zai dan fija. Mace in ta dan kalle ka, kafin ta ɗauke irin ta sai ta minti 5 ko 10. So kai ma zaka ji daɗi, zaki ga namiji yana wani feeling yana
Eh, wani yana da kyau ma, amma saboda dai bai da abin da zai jawo ra'ayin mutum
So kin ga ba zai birge ba gaskiya. Ya kamata a gyara ta wannan
To bari a gurguje kan mu tafi dan hutun takaitaccen lokaci, ya kika kalli masu barin farce, ba maza da mata? Hakan nan zaki ga wasu suna barin farce, wasu za su ce eh, barin farcen ba shine matsala ba, amma dattin da farcen yake tarawa wasu ba a kula da shi. Wasu kuma mata za ga sukan yi fixing. To ta ya ake yi suke tsaftace cikin wannan farcen, tunda kin ga shi ma farce abin da ya shafi jiki ne? Ya kika kalli wannan ɓangaren?
Sosai. Wani zaki ga ya tara farcen shi saboda kwalliya. Wani kuma zaki ga ya tara ga farcen ba don kwalliya yayi ba. Zaki ga datti baki baki, zaki ga farcen shi nan fari amma ciki ciki baki baki. To irin wannan wallahi ko taba abu ba zan iya ci ba. Allah ya gani, dan zan ji damuwa. So ya kamata ko da baka cire farcen ka ba, ya kasance kana gyarawa. Ai ana sai da abubuwan gyara farce gashi nan a kasuwa. Zaka so ko da ka tara dan kwalliya, so ya kamata ka dinga gyarawa, musamman mu mata. Akwai macen da zaki ga ta yi aiki, ta yi aiki, ta yi wanke wanke, ta wanke bakin tukunya duk ya shiga ciki, ko ta wanke wani abu, ko irin ta ɗauki yaro ta ɗan duk dai gashi nan dai matsaloli. So kuma bata kula da farcen ta ciki ba. So shi ma yana da matsala, yana kawo matsala wannan. So wani ma ba zai iya cin abin ka ba. So ya kamata mu kiyaye irin tunda sana'o'inmu na cikin gida ne. In ka kiyaye, in aka shaide ka da tsafta. Akwai wata mata yanzu a nan unguwarmu da take sai da irin su zoɓo, su kunun aya, su jinja da sauransu. Wallahi ranar na tafi kasuwa, na shiga shago ina sayayya, sai mai shagon yake ce min, "Kai, wallahi mata can tana da tsafta, shi yasa bana jin shakkun shan abunta." Wallahi daga lokacin sai bai Allah nan ta birge ni. Muna da nisa da su, amma ko da yaushe in na ji ina son shan abu, ba sai na bi, zan iya aika gurin ta a siyo mu. So kin ga wannan yana da amfani. Shi ya shaide ta, ban gani ba fa, amma yanayin da ya faɗi hakan sai na ji ban da fargaba da cin abinta. So ya kamata a dinga kiyayewa mata.
To bari mu dan tafi dan hutun takaitaccen lokaci, in mun dawo ma daura. Masu kallon mu, shirin Dandalin Matasa kenan da ke zuwa kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Kakwai nisa da akwatunan talabijin ɗinku, za mu tafi hutun ɗan takaitaccen lokaci, wanda idan mun dawo shirin zai ɗora. Ku dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci. Yanzu kuma shirin zai ɗora daga inda ya tsaya. Malama Fatima, barkanmu da dawowa.
Barkanmu da wannan lokaci.
To kan mu tafi hutun ɗan takaitaccen lokaci, mun tattauna akan abubuwa da yawa, amma ina so mu wato taɓo ɓangaren da Ya kasance cewa shi wannan tsafta, idan ya kasance matashi ko matashiya tana da tsafta, menene muhimmancin tsaftan nan? Wani kalan ya za a ce mutunci za ta kankaro, ko kuma wani kalan amfanuwa za ta yi kasancewa tana da wannan tsafta ɗin ko yana da wannan tsafta?
Eh, tsafta yana kankaro mutunci sosai. Za ka iya ma shiga inda baka kai level ɗin da za ka shiga gurin ba idan kana da tsafta. Wani za ki ga in ya zo za ku zauna tare, amma in yana magana ba za ki iya shaida yadda ya kamata ba. Kawai za ka da sosai. So ko gyaran baki wani abu ne. Akwai wanda kuma za ki ga in ya zo gurinki da ya yi haka ya ɗan ɗaga hannun shi, za ki ji ba za ki iya numfashi mai kyau ba. So ya kamata mu dinga kula sosai. Duk wanda ya ce gyara, to kaman ya taimake ka ne, kuma kaman yana son ka ne. Ni kin ga duk mutumin da ya ce in gyara, ban da kaman shi. So kuma ya kamata mu kiyaye sosai. Kin ga kowa maza suna mu'amalanta da 'yan uwansu maza. Wani zai zo ya zauna a majalisa. So in ya kiyaye, wannan abun ba zai faru ba. Kin ga in bai kiyaye ba kuma yana tashi, za a ce kai wani kaza menene, za a yi maganan fa. Ko kuma yana zuwa zaka ga ana kakkau da kai ko ana canja magana da sauransu. To duk wannan bai dace ba.
To ya kika kalli a ɓangaren shiga mutane sosai, ya kasance irin mutum hakan nan ba shi da tsafta kuma ya shiga cikin mutane ana cutuwa da sauransu, me za ki iya cewa game da wannan?
Shine ya kamata gaskiya masu hakan su kula. So kuma ina kira ga duk wanda in kana tare da mutum kaga wani aibu tattare da shi, ba wai zaka zauna kana ta maganan shi ba ko kana duk da mutane akwai masu matsala. Wani zaka ce mai ya gyara, sai abin ya zama masifa. To amma kuma akwai kiran da zaka yi ma mutum yanda in kai mai zai ji daɗi. Ba wai kuna zaune ne a majalisa haka zaka ce kai wani kaza ba, a'a, no, ba haka ba. Zaka kira shi gefe, wani to ana ta maganan ka in ka tashi da sauransu, so kaza ɗinka ya kamata ka gyara shi. To shi ma duk karuwa ne kuma ana tare. Ba wai in mutum ya zo gurin ka ka tashi ka je kana faɗin abin da bai dace a kan shi ba.
Sosai. A kin taɓo wani ɓangare da wani ra'ayi ya zo min. So da yawa za ki ga wasu irin rashin tsaftan nan, wani abun ba laifinsu ba ne ba. Kila daga gida ne, yanayin yadda suka taso hakan nan, iyaye sai a hankali sai a hankali, ba a ba da kula, an bar su a hannun irin 'yan aiki da sauransu. Kuma kin san ba kowane dan aiki ba ne ko 'yar aiki ba ne take da tsafta. Ita uwar hala tana tsaftanta iya tsafta, amma ta kasance ba kowane lokaci ba ne take gida ko take da lokacin 'ya'yanta, sai ya kasance kila ta fi barin yawancin abin da ya shafi kula da jikinsu, yi musu wanka, shafa mai da sauransu a hannun 'yar aiki. Kuma yanda suka taso da 'yar aikin take musu hala bata wasu ilmantu ba, saboda yawanci zaki ga a gidajenmu yanzu wasu 'yan aikin da ake ɗaukowa ba masu ilimi ba ne ba. Kawai an ɗan je wani ƙauye ne aka ɗan samo wata baiwa Allah, a ce bari a ɗan taimaka ma rayuwanta, a zuwa ɗauke ta tana aiki ana biyan ta, kuma sai a saka mata yaro ko yarinya tana kula da ita. So bata waye na sanin asalin abubuwan da ya kamata a ce ana yi ma yara su koya don in sun girma su koyi kula da tsaftan jikinsu ba. Ya kika kalli kalan wa'annan matasan da suka taso a irin wannan gidan a halin yanzu?
To yanzu ina ganin laifin iyaye ne ai, ba laifin 'yan aiki ba. So kamar yadda in Allah ya baka kiwon yaro, ba wai ka hannanta shi akan wani ba. Eh, ko da zaka ɗauko aiki, ya kamata ka dinga kula da abinka. So kin je aiki kin dawo, ko da baki da time, dole dai zaki dawo. In kika dawo gida, ya kamata ka kira yaronka, akwai inda ya kamata ka didiba a jikin shi, wanda in kana tsaftace wannan wurin, ko da ya girma kuma ya tashi, abin da fa shi yaro ya ga kana mai, so har girman shi, har wayan shi, har hankalin shi, shi zai ci gaba da yi. So idan alkhairi kake nuna mai, shi zai yi. Idan kuma aka san haka, shi zai. So ni bana ganin laifin yan aiki, laifin iyayen ne. Ko da Allah ya sa ka samu arziki, ba za ka iya zauna baka da time ɗin 'ya'yanka da sauransu. So ya kamata wannan dole ne ka cire lokacin da za ka duba jikin yaranka, musamman in yarinya mace ne. Yarinya mace da kika gani tana da qualities a jikinta wanda in iyaye suka bari wannan daman ta wuce su, to fa akwai matsala. Kamar yadda yanzu tashin yarinya za ta samu bata samu kulawan iyaye ba, so za ki ga ta sha daban ko ga tarbiyya wa wadda ta tashi a hannun iyayenta. So ya kamata mutane su dinga kula da abubuwan da ya kamata. Ana faɗakarwa, malamai suna faɗakarwa ta ko ina, ana shiga social media ana ganin abubuwan da ya dace. So ya kamata a kiyaye ta kowace fanni.
Sosai. To idan kuma muka dawo ɓangaren su kuma irin masu matsalan jiki haka nan wanda aka haife su da shi, warin ƙashi wanda ake ce ma body odor, Turawa suke ce ma body odor. Za ki ga wani ko kuma wata ta taso tana iya bakin ƙoƙarinta tana wanka. Dan ni ina da misalin wata hakan nan da na sani a makaranta lokacin. Tana da irin wannan body odor ɗin. Amma kamin ki ce safe yayi, ta tashi ta yi gyara, ta yi waye waye, in dai ba wai kuna kwana ɗaki ɗaya da ita ba, ba za ki taɓa sanin cewa tana da body odor ɗin nan ba. Da ma dai ni irin a ce ban da irin bacci mai nauyin nan, ina kwance da ta gitta zan ji wannan warin zai tashe ni daga bacci saboda tsaba ƙarfin shi. Kin san yanayin wannan warin body odor shi daban yake da kalan wari na datti. Irin wani yanayi ne da wasu nakan je ana cewa irin kamar masana harkan ilimin abin da ya shafi lafiyar jiki sukan ce matsalan daga aihuwa ake samun shi, irin matsalan body odor ɗin nan. To zaki ga irin an haifi yaro ko yarinya da shi, ta taso da shi, jiki yana wari kuma wari mai ƙarfi hakan nan. To sai ki ga irin su ba laifin su ba ne, kamar wannan din za ta wuce zan ji wannan warin sosai har in tashi daga bacci. Yawanci da asuban nan ita take tashi na, amma kuma da ta je ta yi wanka, ta gyara, ta yi wannan, ta yi wancan, can sai ki ji warin ya tafi. Kuma duk in dai ta fita rana ya buga ta ta dawo, to sai ta yi wanka, ko so 10 ne a rana sai ta yi wanka. To duk zaki ga akwai masu ire-iren wayannan matsalan, maza da mata. Ya kike ganin kalan wayannan mutanen za su taimaka ma jikinsu don ganin
su? Kamar yadda kika faɗa, ita kulawa tana da amfani. So kamar yadda kika bada misali, ai kin ga ita tana kula, kuma so ba kowa zai gane irin yanayin da take ciki ba. So idan kana kula, ko da ciwo ne ko wani rashin lafiya ko wani miki haka, ai akwai wanda ma za su kiga miki a jikinsu. Ni ma akwai wanda na sani a yanzu haka muna tare da ita, so ni tun da na santa zai kai shekara 3 tana da miki a jikinta kuma mai girma sosai. So kuma mikin yana wari, kuma tana ta neman magani, tana shan magani. So kuma in ba har ki zo ku zauna ku yi abin da za ku yi ta tafi, ba za ki gane ba. So idan mutum yana da kula akan wannan ɓangaren, ba za ka ji ba. So kuma kin ga mai kula, Allah yana taimakon shi ta kowane fanni. In dai kana kula, Allah zai hana ko da wani ya ga. Kin ga ke yanzu inda ba mu'amalanta ya haɗa ku kuna zaune guri guda ba, za ki gane wani hali take ciki ba. So ai ana son haka, idan kana kula, so zai zo ma abin da sauƙi akan wanda a ce gashi kana da wannan laluran kuma baka kula da kanka. Kin ga zaka cutar da mutane kuma kai zaka cuci kanka.
Sosai haka.
So kuma sai na ga kamar za a samu magani a kowane cuta, Allah ya saukar da maganin shi. Irin wannan ya kamata su nemi magani ko ta yaya ne, ka ci gaba da nema har Allah ya sa a dace. So mafitan kenan.
To a baya ga hakan nan, kina ganin baya ga irin magani da kika ambata da ya kamata a ce sun nema don ganin ya rage musu wannan matsalan ko cuta ne za a ce wanda suka taho da shi tun daga aihuwa, ba kya ganin akwai kuma wani abu da ya kamata su yi na gyaran jiki dai na yau da kullum wanda kike ganin zai taimaka wajen rage irin wannan matsalan warin da suke da
Abu ɗaya ne na wannan matsalan, kulawa. Shine duk abin da in ya zo ma da kulawa a ciki, zaki ga ya zo da sauƙi.
Wani kalan kulawa ne kike ganin ya kamata a yi?
So yanzu kamar yadda kika ba da misalin wancan, da safe kin tashi, kin yi wanka, kin tsaftace jikinki, kin sa turarukan jikinki, kin sa humra, kin gyara kanki. So kin fita, kin je kin yi abin da kike, kin da still kin sake gyara jikinki. To kin ga ko me zai zo da sauƙi. Kuma a fitan da kika yi, ba kowa zai ga halin da kake ciki ba har ya ji wannan warin da zai magana akai, ya ce wance tana wari. To kin ga wannan kulawan ya sa ya toshe wancan ciwon da Allah ya dora mata. So kulawa yana da amfani kuma ya kamata a kula, kuma duk wanda yake wannan halin ya sani fa. Amma wani saboda ya cutar da al'umma suke ga ba gyara ba tsafta haka. Akwai wa'anda zai ga mutuwan aure ma a dalilin wannan, a dalilin rashin tsafta wa mace ko namiji. Ni akwai matan da na gani wanda a dalilin tsafta mijinta ya rabu da ita. Na sha mamaki, to ta ya har zaka bari mijinka ya ji wani abu da bai kamace ka ba, har da zai sa ya ji ba sha'awan zama da kai? So ina yawan tambayan kaina wannan. Ya kamata mu kula sosai, musamman mu mata.
To a gurguje, a menene, wato wani shawara ne zaki ba ma matasa gaba ɗaya a dunkule? Wani shawara zaki ba matasa?
Shawara ɗaya ne, matasa mata da maza, da Allah mu kula a kuma dinka kiyayewa. So in ka kiyaye, Kai ma za ka ji daɗi, ita ma in ta kiyaye za ta ji daɗi. Abin dai ɗaya ne, a kula. Shine kawai, kulawa ita ce bagiran tsafta.
Sosai.
So in Allah Subhanahu Wata'ala ya ba mu iko da ƙarfi, duk aka taru aka mai da abun, kin kula, ya kula, kin ga to an zauna lafiya, ba wanda zai damu, ba wanda zai cuci wani kenan. Amma kai baka kula ba, ka cuce ta, ita bata kula ba, ka kula, ta cuce ka. So dan Allah mu kula, kuma a dinga sanin me ya kamata. Wa wasu zaki ga ma mata, duk da a gurguje zan faɗa, sai ki ga mace bata iya magana wa mijinta ba. So ko da mijinki bai kula ba fa, zaki iya kiran shi, "Wani, da Allah mu je mana kai brush, mu je kai wanka," da sauransu, da irin shagwaban nan na mata. Ba wai tashi kai brush ba, a haka namiji zai ga kamar kire na mai da hankali ko da sauransu, ko kina zargin yana wani wannan. So bai kamata ba. So a gurguje dai abin da zan faɗa, da Allah maza da mata mu kula.
Sosai.
Shine.
To mun gode sosai, Malama Fatima, kuma da fatan wani lokaci idan mun gayyace ki zaki karɓi gayyatar mu.
Insha Allah.
To duka duka anan za mu kawo ƙarshen shirin, kuma za mu naɗe tabarmar shirin, sai kuma wani lokaci in Allah ya kai mu. Hausawa sukan ce laifin daɗi ƙarewa, kuma a daidai wani lokaci za mu dasa aya, sai kuma wani lokacin idan muka zo muku da wani sabon maudu'i. To a madadin hukumar gidan talabijin na Kaftan Hausa, baƙuwar tamu ta yau wato Malama Fatima, ni Amina Adamu nake cewa ku kasance lafiya.